أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. An sake ya sake maimaita ayan ne ya ce ban fassara wa innahu fil akhirati lamina salihin ba. Wa atayna cikon siffofin da Allah ya ba wa Annabi Ibrahim wanda yake masa da ita, wata kuma bai wanda ya masa, ya ce atayna mun ba shi hasanatan, kyakkyawa a nan duniya. Jiya mun ambaci cewa kyakkyawa a duniya ya yiwu a ce ɗaga ambatarsa da aka yi. Allah ya ɗaga ambatar Annabi Ibrahim a bisa harshen masu addinai daban-daban. Nasara na cewa Annabi Ibrahim nasu ne, suna ambatarsa. Yahudu suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne, suna ambatarsa. Musulmi suna cewa Annabi Ibrahim nasu ne. Muna jingina kanmu ga cewa kakan annabi mu ne. Wannan ɗaga ambato ne, har kuma muka ce to wannan ɗin ma ita ma irin wannan baiwa da Allah ya ba Annabi Ibrahim, ai ya ba Annabi Muhammad. Shi ma a fili ya ce rafa'ana laka zikraka ya Rasulullahi. Cikin abin da muka yi maka mun daga ambatanka, ba wanda zai musulunta sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka da babu wani kiran sallah da za a yi sai an kara sunanka. Haka da babu wani mai sallah da zai kare iqama sai ya faɗe ka. To haka dai, haka, haka, haka. To da haka wannan shi ma daga ambato ila yawmil qiyamah an daga. Haka nan da Allah ya ce wa ataynahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ya ce wa annabi Allah Annabi Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim kuma a lahira yana cikin managartan bayanmu, isassun bayanmu a ranar lahira. A wannan ma Allah ya ba Annabi Muhammad ko fiye da haka. Domin me? Domin Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in dai nagarta ce a lahira ko wuri matsayi ne da za a tashi shi a lahira, to Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya annabi na Allah, ya kusata Allah ya tashe ka ranar alkiyama wani matsayi abin yabo, abin yabo a wurin wa? Annabi ya fassara a cikin hadisi, ya ce akwai wani matsayi da Allah ya yi alkawarin zai ba wa baya a cikin duk halitta gaba ɗaya ta Allah, matsayin shi guda ɗaya ne. In an ba da shi ba kuma sauran ne shi. Za ka mutum ɗaya tak Allah zai ba cikin bayan. Haka yi alkawari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan an yi kiran sallah ku ringa cewa Allahumma rabba hazihi da'awa at-tamma wa salati qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal fadilata wad darajata rafi'ata wa ba'athu maqaman mahmudan. Wannan matsayin da Allah ya ɓoye, ku ringa cewa Allah ka tashi Annabi Muhammadu kan wannan matsayin na abin yabo. Wannan annabi yana ya faɗi wannan, don har yake cewa wanda duk yake mun wannan addu'a ceto na ya hau kansa shi ma. To a can cikin hadisi ingantacce yake cewa arju an akuna ana huwa. Wannan matsayin da Allah ya koye ya ce ba wanda zai ba, ya ce ina ƙauna ina fatan ni ne wannan. To kuma nan kuma ma sai Allah ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. To wa innahu fil akhirati lamina salihin, Annabi Ibrahim kenan. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan, Annabi Muhammad kenan. To.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
A kada da mu baya da yamma da wannan ai an daɗe da kan da wannan aya. Amma za mu ji ta haka. Thumma awhayna ilayka, sannan muka yi wahayi gare ka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ittabi millata Ibrahim. Muka ce ka bi milla ta Annabi Ibrahim. Mun ce bin milla ta Annabi Ibrahim ba bin shi zatin Annabi Ibrahim din ba ne ba.
Addinin da Allah ya aiko Annabi Ibrahim shine dai addinin Annabi Muhammad, ake ce masa zauna a ƙasa. Wa ma kana min al-mushrikina, kuma Annabi Ibrahim Allah ya kore masa cewa ba mushriki ba ne ba. To abin da yasa kore wannan, saboda ku Yahudu da kuke cewa Uzair dan Allah ne, ko kuma kuna cewa wa Annabi Ibrahim addinin da kuke kai shi Annabi Ibrahim ya zo shi. Allah ya ce a'a, ku kuna shirka, kun ce wani ma ɗana ne, shi ko Annabi Ibrahim ma kana min al-mushrikina, to me hada shi da ku? Haka nan kuna tsara kuna cewa Annabi Isa dan Allah ne, ko kuna cewa Annabi Ibrahim kan addinin sa kuke. A Annabi Ibrahim ma kana min al-mushrikina, me hada shi da ku? Haka ku majusawa mushrikai kuna cewa Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Allah kan addinin sa kuke. Allah ya ce ku mushrikai ne ba, amma shi ko ma kana min al-mushrikina. To da Allah ya kore wannan. To
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Inna ma ju'ila as-sabtu, Allah ya ce kadai mun sanya ranar Asabar, mun farlanta girmama ta alal ladina ikhtalafu fihi, ga waɗannan waɗanda suke saɓani a cikin ita ranar Asabar ɗin. Ranar Asabar ita ce Allah ya bawa Yahudu, ita ce ranar hutunsu ko ita ce ranar da aka keɓe musu su yi ibada. Amma kafin a ce a keɓe musu ita, an bujira musu ranar Juma'a da wasu ranaku, aka ce to ko wannan za a ba ku, su ba sa so, ranar Asabar suke so. Suka yi saɓani a ciki. To kila wannan shine saɓanin da ake faɗa. Wakila kuma saɓanin da ake nufi sun yi a cikin ita ranar Asabar shine Allah ya haramta musu su yi su ranar Asabar, wasu sun karɓi wannan haramcin, wasu ba su karɓa ba. Kaga an samu saɓani kenan. Ala ayi halin dai su ranar Asabar, kamar yadda ya inganta a hadisi na Muslim wanda yake riwayar Bukhari da Muslim da riwayar Abu Huraira da Huzaifa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce adallallahu an jumu'ati man kana qablana, waɗanda suke kafin mu Allah ya toshe musu basira akan ranar Juma'a. Wato an ba su zaɓin wata rana kuke so a baku ta zama ita ce taku ranar hutunku ko kuma ranar ibadar ku za ku yawaita ibada. Aka ce ga ranar Juma'a, suka ce a'a. To adallallahu Allah, sai maza Allah ce an Allah ya batar da hankalin al'ummar da suka wuce baya daga ranar Juma'a. Yace fa kana lil Yahudi yawmus sabat, sai ya zama ranar Asabar ita Yahuda suka zaba. Wa kana lil Nasara yawmul ahad, ranar Lahadi kuma ita Nasara suka zaba. Sai ya ce fa hadana Allahu li yawmil Juma'a, mu kuma Allah sai ya shirye mu zuwa ranar Juma'a, ita kuma ita ce sayyidul ayyami, duk wata rana ba ta kai ranar Juma'a. To ita aka koyi wa musulmi, kuma an ba da zaɓi da ko da sun ɗauke ta zama musulmi da ba mu da ita. To shi za a ce adallallahu anil juma'ati man kana qablana, sai Allah ya ɓatar da hankalin su ba su ɗauke ta ba. Ita kuma ita ce shugaban rana gaba ɗaya, ita ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, muke mata wani take wanda ba wata rana kamar ta take ita. Yace ita ce ranar da Allah ya halicci Annabi Adam, ita ce ranar da Allah zai tashi ranar alkiyama, ita ce ranar da akwai wata sa'a a cikinta, babu wani bawa da zai kamtakatar da ita yana cikin roƙon Allah sai Allah ya amsa masa. To Juma'a ce take da wannan, to kuma Allah ita ya ban mana ita. Yasa da Allah zai sa a ce to ni dai ba zan yi takara ba, amma dai da a ce wani gwamna zai zama cewa irin tunda Kano mu ai musulmi ne, in gwamnan mu ya zama na musulunci ya yi abin da yake shi ne na musulunci, wani za a ce masa bai kamata yi ba ne? Ko ba akwai doka da za ta hana? To wallahi da dai ko ba ni ne gwamna ba, a ce wani gwamna yana nan ina na riƙe da shi, sai ya mai da hutu a masa Juma'a. A ce hutu da za a yi, to mu Alhamis da Juma'a za mu ci. Ranar Alhamis dama daren Juma'a, ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati gare ni ranar daren Juma'a da ranar Juma'a. Shi ya roƙi haka, yake haka. To sai mu ba da hutu dan ka huta da rana, da daddare kai ta zabga salati. Kuma gobe ba a yi. Kai ta yi. Da ya yi ita ce rana ta musulunci. To amma ka ɗau Asabar da Lahadi ba namu ba ne. To a ce in gwamna da zai iya yi, ai sai ya dawo, tunda mu nan duk musulmi 90% ko 95% mutanen Kano duk ba musulmi ba ne ba. To amma yanzu da za a ce za a yi hutun Alhamis da Juma'a, wasu musulmi ne ma ba su yarda ba. Su za su fara kawo masa korafi.
Amma dai na faɗa ne wannan saboda inda zai zai jarabawa a cikin 'yan takarar nan ya yi kamfen da wannan ma. Eh, a ita faɗa wannan zan sa 'yan makaranta ku zaɓe shi. Eh, zaka haka yi, haka inda ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi. Allah ya ce kaɗai dai mun sanya ranar Asabar ita ce a girmama ta ga waɗanda suka yi saɓani a cikin ta ne su Yahudu kuwa. Wa inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yahkumu bainahum yawm al-qiyamah. Hakika zai hukunci ba Yahudu kaɗai ba, ga dukkanin bayi ranar alkiyama. Rana ma ranar hukunci ce, ranar da wanda ya daidai ya ga daidai, wanda bai daidai ba ya ga ba daidai ba. Ranar da rigima ta haɗa tsakanin wannan da wannan, waye ne gaskiya waye mara gaskiya, Allahu a'lam. Ranar nan za ta bayyana ga mai gaskiya ga mara gaskiya. Da zai hukunci tsakanin bayi fi ma kanu fi yakhtalifuna, a cikin abin da suka kasance suna saɓani a cikin sa na lamarin addini ko wani sama. To.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ud'u, wannan khitaba ce, zance ne Allah ya tinkari annabi Muhammad yake yi da shi, ya ce ya annabi na ud'u, kai kira ila sabili rabbika, ya zuwa tafarkin Ubangijinka shine addininsa. Wannan kiran da za ka yi, ka yi shi da abubuwa guda uku. Wannan ayar ita ce asali. Duk wani mai kira zuwa ga Allah da ya bar wannan asalin da aka ce annabi ya kira a kansa, to ya bar wani rukuni ginshiki na kira zuwa ga Allah. To kuma kira zuwa ga Allah sai ya samu tasgaro. Eh, menene waɗannan abubuwa guda uku? Abu na ɗaya, Allah ya ce bil hikimati. Kiran da za ka yi, ka yi da hikima ya annabin Allah. To me hikima a nan? Malamai kusan kashi 80 bisa 100 suka ce hikima shine Alƙur'ani da shi abin da Allah ya kimsa wa annabin na hadisi. Kira kyakkyawa da hujja ake shine kuma da Qur'ani da hadisi, sai kuma abin da yake ya ɗamfari da Qur'ani da hadisin, kamar ijma'i, kamar su kiyasi, wanda dukkaninsu suna jingina ne zuwa Qur'ani da hadisi. To kira tabbatacce shine wannan. To abu ɗaya kenan wannan. In kai kira da Qur'ani da hadisi, to ka ba da ɗaya daga cikin ukun nan, kai ne kira zuwa ga Allah. Sai ya ce kuma wal mau'izatil hasana, kai kira da mau'iza shine wa'azi kyakkyawa. To shi ko me wa'azi kyakkyawa? Bayan ga Qur'ani ga hadisi, me wa'azi kyakkyawa? Shine istimali, wato aiwatar da hujjojin da suke cikin Qur'ani da hadisi, to kai amfani da su da kyakkyawar hanya, hanya mai kyau da za ka ka shigar da su, shine mau'izatul hasana. Idan za ka yi wa'azin da su, ba ka ringa jefa wa mutane guduma da wuta da ni'a, ka bi da yadda za ka shigar da abu, saƙon shi ka shigar, amma mutane ba cikin tashin hankali ba, cikin hikima, cikin basira, cikin ibada kyakkyawa mai sauƙi. Jama'a idan suna yin wani abin da ba mai kyau ba ne, sun saba da shi a cikin zuciyarsu, sun saba da shi a aikinsu, kana so ka raba su da wannan abin, to lallaba ba a hankali ta yadda za ka ƙwace wannan kuma ka musanya musu da wani. Domin duk abin da mutum ya saba da shi yana da wahala raba shi da shi. To in ka tashi ba su ta yadda za su karɓi abin da su saurare ka da kyau, kuma su karɓi abin da kyau. Domin wani mai hikima na cewa alwa'azu thaqilu fala tusibu jabala. Shi kansa wa'azi kamar dutse mai nauyi ne, kar ka jefa shi kamar dutse, sai ya zama mutane ba su karɓi wa'azin ba. Da haka wannan shi ne abu ne, kai ibada mai kyau ta yadda jama'a za su karɓi wannan saƙon. Imam Ahmad, Allah ƙara masa yarda, wata rana yana magana da wasu, sai suka yi wasu kalmomi, sai ya ce, "Lau qultu bi qawlikum la kafartu." Da.
Da ni ne magana irin abin da kuka faɗa da na kafirta, lakin ni la ukaffirukum, amma ba zan kafirta ku ba, saboda ba ku san lawazim ɗin kalmar da kuka yi ba. Kuna da jahilci a cikin wannan lawazim, ba niyyar kafirci kuka yi ba. Amma ni tun da na sani na gangaci, to na yi da niyya kenan, to ba zan ce ku kafirai ba ne. To ka gani, amma ba ka tada mutane suna abokan da waɗannan kafirai ne, waɗannan ƴan kaza ne, wannan ba daidai ba ne. Wannan kirkiri ba daidai ba ne, kuma kowa ne yi ma shi ma ya san haka ne. Saboda haka tun da Ibnu Taymiyya da kansa a cikin wani muƙabala da suke da wasu mutane, wannan maganar da na yi tana nan, ita ma ya yi ta. Ya ce wannan maganar da kuka yi mun kafirci ne, amma ba kafirai ne, ba zan kafirta ku ba. Saboda me? Saboda abin da kuka faɗan nan ba ku san nauyinsa, lallai da kafirci kuka yi nufi ba. Shi sa sai yake cewa bayan wannan cewa kafirci kamar gida ne, da inda aka shiga ta sai an fita ta nan. Yanda musulunci kai sai ka yi niyyar fasa musulunci sannan ka kafirta, ko kuma wani abin da an tabbatar da cewa wannan kafirci ne, kai ma ka yarda kafirci ne kuma ka yi shi. Amma duk wani abin da yake da wasu kafofi wanda wannan akwai mafita a ciki ko yaya, kuma kai ba kafircin kada ba, to kada jefa mutum kafirci a kan wannan. Haka kira zuwa ga Allah a yi shi da usulubi mai kyau kamar yadda Qur'ani ne ke faɗa. Mau'izatul hasana, annabi ne fa nan shugaban masu kira ake ce masa ga wa'azin da Haruna Rashid ya taho da yana nan, sai to mutane suka tsare shi su faɗi fatawarsu ko su faɗi shakawarsu ko su masa wa'azi ma. Sannan wani mai wa'azi sai ya tsare shi, sai ya ce to ina da abin da zan gaya ma, amma ka shirin ɗaukarsa, dan yana da zafi kuma yana da taushi, yana da kaza, ka shirin tahammulinsa wa'azin da zan maka. Sai ce a da wa'azinka an aiko wanda ya fika zuwa wanda ya fika alheri, kuma zuwa wanda ya fi ni sharri, amma Allah ta yi masa fa kula lahu qawlan layyina. An aiko wanda ya fika alheri, Annabi Musa. Yaya kake kai da Annabi Musa? To kuma da aka aiko shi zuwa wanda ya fi ni sharri, ni ya nake ni da Fir'auna? Ni musulmi ne, mumini ne. Fir'auna kafiri ne, amma tare da haka da aka aiko shi sai aka ce da shi fa qula lahu qawlan layyina. Haruna da Annabi Musa, ku gaya masa magana ta tausa. Sai kuma Allah bai bar abin haka ba, sai ya ce la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Dalilin da yasa ake son mai wa'azi ya kalma rarrausa har ga wanda yake ganin ya tafi ya bata din, saboda ko ya dawo ko ya ji tsoron Allah shi mutum. Ashe kalma ta tausa ita ce take dawo da wanda ya tafi, ba kalma ta tausa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah yake ce masa wa bima rahmatin min Allah linta lahu. Kana tausasa wa al'ummarka saboda raushi da ni daga wurina da ne maka. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zama mai kaushi, mai ce kake ban maganganu, mai da sahabbai sun watsa sun baka. Ashe kai mai wa'azi da kake wa'azi, in dai ba haka kake ba, a watsi a baka. Kuma ko ana bin ka, duk jama'a da suka bi ka, in sun kai 1000, in sun kai miliyan, to da ba haka kake ba miliyan 100 ne. Ka ko an watsa ilimi an baka. Akwai kyakkyawan koyarwa da kuma wani wa'azi da shugabannin matasan 'yan aljanna suka yi, Hassan da Hussein, sayyida shababi ahli aljanna, haka annabi ya ce. Suka ga wani mutum bai iya alwala ba, babban mutum kuma. To jiya za mu masa wa'azi wannan, mu ce masa baka iya alwala ba, mu ce a duk ba wannan ba ne. Sai Hassan da Hussein sai suka zo gaban sa, suka ce Allah raba mana musu. Yace me ya faru? Yace ni nake cewa na fi shi iya alwala, shi ma yana cewa ya fi iya. To bari ni ka gani. Sai ya san yi alwala, yi alwala cikakkiya. Sai Hussein yi alwala, alwala cikakkiya. Sai ya ce to kaga wanda ne, kaga wanda wannan yayi, suka saba a wani abu wanda shi ma dukkaninsu sunna ta tabbatar da shi. To yanzu a biya sai ce ya kare, sai ya ce a'a wallahi duk kun iya, ni ne ban iya ba. Duk kun iya, wallahi ni ne ban iya ba. To dan Allah wannan bayanin cewa kai duk girman ka baka san farilla Allah ba, haka ake yi ba haka ake wa'azi ake kyakkyawa.
Da wannan to shugaban masu wa'azin kansa ya yake, sallallahu alaihi wasallam, an yi abin da shi ne umarni aka keta aka hana, me ya faru? Sai ya ce, sai ya hau mumbari ya tara mutane, yana kallon wanda ya san shi, sai ce me yasa jama'a suke kaza? Ya san kowa ya ya san kuma kowa ya. Wannan ba shi ne ba. Wani mutum matashi ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan an haramta zina, kuma ya san zinar haramu ce. Zai ce ya Rasulullahi, yi min izini in yi zina, wallahi ina sha'awa sosai. Wannan in wani ya fusata wani ba sai ya ce to ya ka ya ka ya ka wannan abin da ka faɗa ba abu ne mai kyau ba. Yanzu ka so wannan abin da ka faɗa a yi da babanka, inda da mahaifiya? A'a. To a yi da ƙanwarka ka ji daɗi? Ce a'a. A yi da yanka? A'a. A yi da wata ƴan uwarka ce za ka ji daɗi? Ce a'a. Ya ce to duk wanda za ka yi da waɗannan ɗayan waɗannan ɗinsu ne. Ko uwar wani ce, ko ƙanwar wani, ko yan wani, ko ƴan uwar wani. Ba abu kyau kata ya dafa ƙirjin sa ya masa addu'a. Ya ce daga sannan bai ƙara jin wani sha'awar ya wata zina. Shiryawa kenan. Haka ake son ka bi tsari irin wannan na kira zuwa ga Allah. In kana son kiran ka yayyu ya karɓu, in kana son akawun ɗinka ya cika, duk malami so yake yi akawun ɗinsa ya cika na shiryarwa. Kai ta samun ƙaruwa. Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa Allah ya shiryi ɗa mutum ɗaya da kai ya fi a ce dukkanin wato raƙuma da shanu gaba ɗaya ka yi sadaka da su fi sabilillah. To abin da ake so kenan. Saboda haka da Allah mu yi ƙoƙari mu yi haƙuri. Wani lokaci za ka ga cewa abin da yake ɗaukar mutane zuciya ne ko kuma wasu abubuwa daban-daban wanda sai su ta aika. Ba ce aka ƙi yin wa'azi da abin da ya dace ba. Yanzu in kai wa'azi cewa duk mai yin kaza ba daidai ba ne, in shirka ne shirka ne, in kaza kaza ne, baka ambaci wasu mutane baka ce ai su ne masu yin kaza. Baka yi wata magana wadda ta nuna shaguɗe cewa ka an san ma wato a'a, kowa ya ga kansa a ciki ya faɗo ya ɗauka ya yi tafiyarsa. Wannan shi ne mafi daidai. Allah ya taimake mu. Allah ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Cikon na uku shine Allah ya ce idan kuma za wani dalili ya taso wanda za a yi jayayya ta hujja, to annabi jadilhum billati hiya ahsan, kai mujadala da kafirai da abin da yake shine mafi kyau, bi tariqatin lati hiya ahsan, ta hanya mafi kyau. Ko da abokin jayayyarka bai yadda ba, ka gaya masa din ma bai yadda ba, ya zo maka da wani abu na wauta ko na kaza, to kai yi abin da yi amfani da kalma mafi kyau ba ta fushi ba. Har yanzu ne miƙa masa salama, ce dai habawa ne wannan abin da kake faɗa ba, duk abin da kake faɗa ne kuskure ne. Kuma wannan abin ni so nake da ni da kai a ce muna cikin hasana, muna cikin kyakkyawan abu. So nake kaza, so nake ka dinga haɗa kanka da shi a matsayin neman tsira, ba matsayin wai kai ba shi ba ne, shi ba kai ba ne, shi ya ɓata kai kai shirye ne. Jadilhum billati hiya ahsan. Kai mujadala ya annabin Allah da ɗari ta ɗariƙar da ta ita ce mafi kyau, ba fa a ɗariƙatul hasana ba aka ce wa annabi yayi. Ba ce aka kai jayayya da su da kyakkyawar hanya ba, a hasan yi tunanin hanyar da ta tafi kowace kyau ita za ka jefa wa abokin musulmanka. Ko shi ya je maka mara kyau, kai ga abin da aka ce kai jefa masa mai kyau. A nan an kula da cewa da me aka ce kare annabin ne. Na taɓa magana da wani mai wa'azi sananne ko fitacce malami kuma sosai bi ma'anar kalma. Na ce ya kamata mu dinga kaza, mu dinga kaza. Ya ce eh gaskiya ne, amma ai ni wa fusata ni ake, baka ji abin da suke ce mun ba ni nake faɗar wasu kalmomi. To kaga a nan shi annabi kana zaton ba a gaya masa fiye da abin da aka gaya maka, amma ga abin da aka ce jadilun billati hiya ahsan, a ɗauki haƙuri. Dukkan mai wa'azi fa halifar annabi ne a bayan ƙasa. Ya karɓi wannan kujerar ya zauna kanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbata cewa kowa nasa ne, kiransa yake so yake kowa ya shirya. Amma saboda tsananin kwaɗayinsa da shirya kowa, Allah yake tausaya masa, yake cewa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. So kake annabi ka mutu kai asara kanka kawai da ba su zama mu'minai ba. To me wa'azi in dai har ya hau wannan halifancin, Ba a bi Allah ba, ransa ɓaci yake yi, amma yana ƙoƙarin ta yaya za a bi Allah ko ta wani hali. Ba cewa tun ba abin da za a yi, an gaya musu ba daidai din ba, an gaya musu ba daidai suke ba, to duk abin da za a yi da halaka da zai je da halaka kenan. To kai ba ni ba annabi kake ba. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka ya annabin Allah, huwa a'lamu, shine matabbaci mai matabbacin sani bi man dalla an sabili, ga duk wanda ya bata Allah ne ya san cewa ya bata, ba kai ba. Mai wa'azi za ka ce ai batattu ne, abin da yake yi nan wataƙila akwai wani tawili wanda ya fidda shi daga abin da kake so ka jefa masa, kuma shi Allah ya san tawilin nasa. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka shine masani ga wanda ya bar hanya, wa huwa a'lamu bil muhtadina, kuma shine masani ga wanda yake daidai. Wataƙila kai ne ma ba daidan ba, kai malamin. Wataƙila nassin da kake amfani da shi Allah bai fahimtar da kai cewa wannan nassin kan kuskure kake ba, kai da kake ganin masani din kana amfani da nassin ba a gwada masa ba, wataƙila ba kai muwafaka ba, kai ne ka bata kenan to a sannan to Allahu a'lam. To.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
To, wa in aqabtum, wannan ayar tana da dalilin sauka. An faɗi dalilan saukanta daban-daban da yawa, amma wanda ya fi shuhura a wajen malaman tafsiri kuma aka ga ingancinsa, duk da ce akwai wasu hanyoyi da hadisan suka zo suna da rauni, amma da majamu'in hanyoyinsu kuma suna zama hadisai asalai ligairi, suna zama hasan ne ligairi hadisin. Da haka hadisin ya inganta cewa da wannan sigar cewa dalilin saukar aya lokacin yaƙin Uhud, aka fita yaki tare da zakin manzan Allah, zakin Allah Hamza, amma a wannan yaƙin bai dawo ba, bai dawo ba. Yayin da aka tafi neman sa, annabi ya tura a nemo, sai aka zo aka samu an kashe shi, an masa guntuwa guntuwa, saboda kafirai na jin haushinsa, ya taimaki addinin Allah, ya taimaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai suka kashe shi, suka yi masa gunduwa gunduwa. Annabi sai ya zo ya tsaya kan gawarsa, aka ce yayi bakin ciki, yayi fusata, ya ce ya rantse da Ubangiji sai ya yi wa kafirai musula, sai ya kashe mutum 70 daga cikinsu, ya yi musu irin yadda suka masa. An ce a take sai wannan aya ta sauka. Ina ƙafu, idan za ku yi hukuma ya annabin Allah, fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, ku yi hukuma da kwatankwacin irin yadda aka yi muku. Ba ɗaya aka kashe maka Hamza aka yi masa haka ba, to in za ka yi ka iya wa ɗaya kai ma. Amma dubi usulubin magana irin tsakanin Allah da manzansa, ba fa in aqabta ba, fa in aqabtum, in za ku yi hukuma, kuma a aqabtum ɗin nan in za ku yi da aka yi da siga ta jam'i, annabin ake nufi. Ba za ka gane haka ko ka tabbatar da wannan magana cewa annabi shi kadai ake nufi ba, sai aya ta gaba da za a shafe ka yadda cewa lallai annabi shi kadai ake nufi, amma a nan an kira shi da sunan jam'i saboda hukuma ce ba a so a jingina masa ita. An gane? Wa in aqabtum, idan za ku yi hukuma, fa aqibu, ku yi hukuma bi misli ma uqibtum bi, da daidai abin da aka yi muku hukuma da shi. Wala in sabartum, amma da za ku yi haƙuri ya rasulullahi, la huwa khairun, da shi ya fi alkhairi lisabirina, ga dukkan masu haƙuri suna haɗe da alkhairi. To kuma da za ku yi da ya fi muku. Mu je.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Wasbir. To kaga an jero wasu abubuwa wajen guda huɗu kenan za a ce, ko guda uku.
Da farko aka yi wa annabi kamar ɗan shagube na ba a son yayi, amma ba da fili ba, da ta'arihi ɗan bijirarwa aka yi haka. Cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum, a nan kamar an ce in za ku yi, ku yi daidai mana, kaga an rage masa wannan ƙarfin gurin da yayi da yake cewa zai yi. Kaji ɗaya kenan. Sai ya ce kuma wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Amma in kuma za ku yi haƙuri, haƙuri alheri ne ga masu shi. Ba a fito an ce yi haƙurin ba, an zo martaba ta biyu kenan, kamar an ba shi zaɓi, in ka ga dama ka yi haƙuri, haƙuri shi ya fi, in ba ga dama kuma ka iya ramawa. Ka ji abu na biyu. Abu na uku, sai aka fito fili aka ce kai ya Rasulullahi isbir, kawai yi haƙurin ba. An gane? To me na huɗu? Sai aka faɗi abu na huɗu wanda kawai ma ya yi dama ga umarni, kuma sai aka faɗi abin da zai ɗauke masa damuwar ma gaba ɗaya, ya ji ba damuwar ma. Aka ce wa ma saburuka, idan kai haƙurin nan ya annabin Allah, ya ce Allah na sani ma saburuka, ban ka yi wannan haƙurin ba illa billah, sai dan ni. To ba a yi haƙurin nan ba, shi kenan ko an gama. Ba kai wannan haƙurin ba sai da taimako na, ni na sa ka kai. To sannan kuma sai aka waiwayo ɓangaren lallashi. An gama da haƙuri, komai ya fita ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa ya bashi haƙuri. Tun ma ba haƙuri ba ana cewa ko ka yi haƙuri ko ka yi haƙuri dai ya annabi Allah. Sai kuma na san kai da ni kai da taimako na ne, ni ne na saka kai. Sai ya ce wala ta hazan alai, na san da damuwa ita ta ɗauke ka kai wancan rantsuwa. To abin da yasa nace ku za ku gane annabi da shi ake nufi. Da aka ce wasu ne, an ce wasu biyu. Wa in aqabtum din za ku yi hukuma, amma da aka zo sai aka ce wasu bir, kai nake ba haƙuri, ba wai jama'a ba, ba kowa ba, da kai nake ya annabi Allah. Sai aka fito da lamiri na muhataba na shi kai din. Wa ma sabruka illa billah, wala ta hazan wala ta ku da annabi ake magana kasa. To ga gane can wa in aqabtum din ma shi ma annabin ne, dan hukuma ce aka gini raba masa. Allah ya ce na san kana cikin damuwa, amma la ta hazan, kar ka damuwa, kar ka damu da su ya annabin Allah. Wala ta fi zai, na san kana cikin kunci min ma yamkuruna, da abin da suke na shirye-shirye ma bayan kashe maka Hamza, kar ka damu. Me ne yasa na ce kar ka damu? Inna Allaha ma'al ladina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Inna Allaha ma'al ladina taqaw. Allah ya ce ai ka san Allah yana tare da duk masu tsoron Allah. Kowace irin tarayya ta taimako, ta soyayya, ta tarayya, ta kusanci, duk mai tsoron Allah, annabi ka san ina tare da shi. Wallazina hum muhsinun, da dukkan masu ihsani dukkan suna tare da su. To kai kuma kai ne shugaban duk wani mai tsoron Allah na duniya, kai ne shugaban duk wani mai ihsani na duniya. To tarayya ta da kai bata wadatar da kai daga tawon su ba, da ba faɗa haka. Tarayya ta da kai ya annabin Allah, duk mai tsoron Allah ma ba kai ba ina tare da shi. To kuma kai ne shugaban masu tsoron Allah. Da kansa annabi shi yake faɗa wannan cikin hadisin Bukhari, ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Wanda ya fi ku tsoron Allah ni ne, in ji manzon Allah. Wanda ya fi ku sanin Allah ni ne. To sai Allah yake cewa ka san kuma ina tare da masu tsoron Allah, bare kai ne shugaban su. To wannan ba zai ɗauke wa annabi hankali ya ji daɗi ya manta da duk abin da aka masa ba. Wallazina muhsinun. Allahumma ij'alna minal muhsinin. Allahumma ij'alna minal muhsinin. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan sura da aka ja ana ce mata Suratul Isra'i. Tana da suna bayan wannan, ana ce mata Suratul Bani Isra'ila. Akan ce mata Suratul Subhana. Duka wannan. Kuma sura ce mai falala da girma ƙwarai a cikin Alƙur'ani, a cikin surori. Domin tana daga cikin surar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ya hau kan shimfiɗa baya bacci sai ya karanta ta. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Tirmidhi da Imam Ahmad cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam in ya zo wajen shimfiɗarsa ya karanta Suratul Isra'i da Suratul Zumar. Ba ya kwanciya sai ya karanta su. Kaga falala ta kai. Sannan wannan sura 'yan Makka ce, Makkiya ce, sai dai ko ayoyi waɗanda ba a rasa ba an ce sun kai takwas daga cikin cewa wa in kadu da yuftinunaka zuwa ayoyi takwas, waɗannan duk a Madina suka sauka. Kuma ayoyin da ko 110 ko 111 ne, haka ayoyin da suke. Wannan aya, wannan sura ta fara da subhana. Kuma maudu'in wannan sura shine babban mu'jiza da Allah ya girmama Annabi Muhammad da ita, shine ta Isra'i. To wannan sura ita ta zo da shi. Kuma sai ta fara buɗewa da subhana, subhanallazi asra. Subhana kalma ce wadda take masdari da ya tsaya a matsayin fi'ili. Zaka in na ce ashkuruka, ina gode maka, ashkuru ai fi'ili ne. To in na ce shukuran fa, ya tsaya a matsayin ashkuruka ɗin da mubalaga ma, ina maka godiya matuƙa. Na ce ashkuruka, ina gode maka. Na ce shukuran, na gode maka matuƙar godiya. Masdari na faɗa amma na ba fi'ili. To nan sai aka ce subhana. To shi ma suna ne masdari, ma'ana sabbih, kamar an ce sabbih, kai mai saurare, tsarkake sunan Allah, matuƙar tsarkakewa akan abin da bai dace da shi ba. Sannan tsarkake sunan Allah, yi al'ajabi, kakka yi al'ajabi da aiki irin na Allah, kar ka haɗa aikin Allah da irin aikin wani. Domin in ka ce to gashi maudu'in surar Isra'i da Annabi ce, tafiya da aka yi ta Isra'i da Annabi. To kuma an buɗe da subhana, me alaƙar subhana da kuma Isra'i? To alaƙar shi ne abin da za a ji cikin surorin ko cikin wannan surar aiki ne da gwaninta irin na gwani mai iko Allah. Kada ka sake ka sa hankalinka cewa ya za a yi kaza ya yiwu, to an fara cewa subhana. Tsarkake Allah akan irin aikinsa sai shi. To alaƙar subhana ɗin kenan da kuma kissar ta Isra'i. Subhana, tsarki ya tabbata ga allazi, wannan da asra ya yi tafiya bi abdihi, da bawansa. Allah bai ce asra bi nabiyihi ba, bai ce asra bi rasulihi ba, bai ce asra bi habibihi ba. Allah bai ce tsarki ya tabbata ga wanda ya yi Isra'i ga annabinsa, da annabinsa ba, ko da manzansa ba, ko da habibinsa ba, sai ya ce da bawansa. Saboda ita wannan kalmar duk ta girmi waɗannan da na faɗa a baya. Wannan kalmar ta abdihi ta girmi waɗancan gaba ɗaya. Kowa bawa sai ka ga cewa to Allah in ya ce wa Annabi Muhammadu abduhu, ai kowa ma bawan Allah ne. Ta ina girman kalmar abdun take har da ta girmi rasulu da ai abdu? Idan a tsakanin mutane aka ce wane bawan wane ne, to kaskanta shi aka. Shi wanda aka ce bawan ne, kaskanta shi aka. Amma idan aka ce wane bawan Allah ne, ko a tsakaninmu nan mu, sai ka ga ai wane bawan Allah ne. Ba girmama shi aka yi ba? Girmama shi aka yi. To kai kenan, kai ne ka ce wani bawan Allah kuma ya girmama, aka ga girmansa. To nan Allah ne yake cewa bawan Allah. Yaya? An fahimta ko? Haka wato kallon Annabi da Allah ya yi a mataki na ubudiyya ya cika duk wani sharaɗi na bauta a zahiri da baɗini. Sannan Allah ya zaunar da shi akan kira shi bawa. A nan bawa ne ba kamar bayi ba. Bauta ce Allah ya kira Annabi Muhammadu da ita ta sigar cewa dukkan wani sassa na bauta da ake neman bawa ya zo da shi, Annabi ya hau kan kujerar ya zauna, Allah ya kalle shi ya ce bawa na, bawa na ne wannan matsayi, ba bawa kamar ba. Kuma annabawan Allah ma duka suna da girma a cikin bautar Allah, amma Allah kuma ya ambace su a cikin Alƙur'ani da bayansa, su ma annabawa, amma irin ambatan da salinsa ba irin salon wannan ba. Akwai bambanci tsakanin irin yadda Allah ya ambaci annabawa da siga ta bayansa da yadda ya ambaci annabi Muhammad da siga ta bawansa. Duk inda Allah ya ambaci annabawa a Alƙur'ani da siga ta bayansa, sai ya faɗi sunan shi wannan bawa. Duk inda Allah ya ce wa wani annabi bawa na, to sai ya faɗi sunan annabi sannan ya ce bawa na, ko ya ce bawa na sannan ya faɗi sunan annabi. Zurriyata man hamal qala inni Abdullahi. Da Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne, kaji a nan ba a faɗa Annabi Isa ba. Sai Annabi Isa ya ci gaba da cewa ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati was zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai Allah ya zalika Isa ibn Maryam. Wannan da ya ce inni Abdullahi, bawan Allah, ba ku san kowane bawan Allah ba ne, wanne ne? Yace zalika Isa ibn Maryam, bawan Isa kenan. To amma idan Allah ka ji ya ambaci sunan bawa a Alƙur'ani, bai faɗi sunan bawa ba, to kawai Annabi Muhammad. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. In kuna cikin shakka cikin abin da muka saukar ga bawan, wani bawan ka sani. Wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an, ba za a faɗi waye abdul ba, ka sani Annabi Muhammad. Ba sai an faɗa maka ba. Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdina. Ka san ko wane ne. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, Abdullahi, wani Abdullahi ba a baya faɗi sunan ba, ka san waye Abdullahi. Sigar ka gaba ɗaya. To me yasa? Saboda shi Annabi sallama Allah ya bashi kamala ta ko ina ta cika ubudiyya, ba sai an fassara maka waye Abdullahi ba. To subhanallazi asra bi abdihi, wani bawa ba za ka ji shi ba dan ka san shi. Yace bi abdihi laylan. Allah ya tafiya dare da bawansa, sai kuma ya ce lailan, kuma dai wani a dare. To menene an ce asra? Ita kalmar asra da Allah ya faɗa tun a nan an fahimci cewa tafiyar dare aka yi da Annabi Muhammad. Amma sai Allah ya sake cewa lailan, a wani dare, wani yankin dare aka yi na kira akan, aka yi tanwini akan na kira. Me dalili? Saboda kar ka zaci an ce an yi tafiya da daddare, in aka ce asara ya iya yiwa tun daga farkon daren ma har ƙarshe. To kar ka zaci wannan Isra'i da aka yi da Annabi Muhammad tun daga farkon faɗuwar ranar dare ya shigo har asuba aka ina laila, wani ɗan yanki ne kanki na dare aka yi shi aka gama. Aka tafi daga Makka, aka je Baitul Maqdis, aka wuce sama, aka yi duk abin da aka yi, aka dawo, shimfiɗar domin kwanciya bai mata ba. Shi sa aka ce maka subhana min al-masjid al-haram, kamar an tambayi Ubangiji, to wannan tafiyar daga ina aka yi ta? Yace daga Masjidil Harami, masallacin harami, to kuma zuwa ina? Ila al-masjidil aqsa, zuwa masallacin nan wanda yake mafi nisa. Ana ce masa Masjidil Aqsa saboda yana da nisa daga Makka, shine a Sham kenan. Yana da nisa daga Makka, shi sa ake ce masa Masjidil Aqsa. Shine masallacin Baitul Maqdis, ba wani ba ne ba. Masallacin Baitul Maqdis shine na uku a daraja a masallatai na musulunci. Daga masallacin harami sai masallacin manzon Allah, sai masallacin Baitul Maqdis. Hatta salloli a cikin masallatan haka suke da hawa hawan martaba na linki akan kowane masallaci, waɗanda sun fi kowane masallaci. Masallaci ne da ya taro albarka da yawa, kamar yadda a nan Allah yake cewa allazi barakna hawlahu, masallacin da muka yi albarka ga sassaninsa, wato gefensa gaba ɗaya tsirrai masu daɗi masu kyau a Sham kenan.
Allah ya yi albarka ga abin da yake sassan masallacin ma, to ba sai an faɗi an yi albarka cikin masallacin ba, gefe ma an yi bare ciki, to cikin ma abin albarka ne. Wuri ne wannan wanda yake mahabbatul mala'ikati, wuri ne mala'iku ba sa ƙaƙƙautawa shi ma wajen shiga cikinsa. Sannan wuri ne wanda yake da annabawa, ƙalla annabawan da suke sassan wuraren sai sun zo su shiga cikinsa. Haka wuri ne babba wanda yanzu wurin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baya hannun musulmi cikakken hannu. Ko wata ba a yi cikin wannan watan na azumin nan, mutane suna nan suna ibada, an shiga an musu ruwan bam, an musu kaza. Kuma wai duk masu cewa haƙƙin ƴan adam, haƙƙin ƴan adam, wanda ba su Isra'ila ba, ko ba su iya cewa ko ba mu ji an ce komai ba. Ba mu ji an ce komai ba. Kuma ana ta cewa yanzu idan a nan aka yi faɗa da haka, yanzu nan waɗanda suke ma faɗa tsakanin juna a cikin ƙasa ma sai a shigo a ce ba ku daidai ba saboda ku ne, amma can gashi su sun yi daidai. To wannan masallaci Allah ya ce an dai yi Isra'i. Isra'in da aka yi da manzon Allah ga daga inda ake kuma ga inda aka je. Allah sai ya faɗi kuma to me dalilin yin Isra'i? In an tambaye ka me yasa Allah ya yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To gashi nan Allah zai baka ansa. Yace linuriyahu min ayatina. Mun tafi da bawan mu cikin yankin wani dare linuriyahu, dan mu nuna masa min ayatina, daga waɗansu ayoyinmu manya-manya masu ban mamaki wanda ba mai iya ɗaukar ganinsu ko saninsu ba shi ba. Innahu, hakika shi Ubangiji, huwa sami'u, shi sarki ne mai ji, dan ya ji shakawaka ya Rasulullahi. Lokacin da aka yi Isra'i, kowa ya san wannan hadisa ta faru ne cikin wani irin tsanani da Annabi sallama ya shiga a wannan shekara. Na farko, matarsa wadda ta taimake shi, ta taimaki addini, Allah ya yi cewa zai taimaki addini da tun farko, wadda ta zama mafakarsa farkon wahayi, Khadijatu, ta rasu. Ta rasu. An masa rasuwa. Rasuwa kuma wata iri. Ka ji wannan? Aka zo a wannan shekarar ne aka ce aka kashe Hamza ɗin. Aka zo a wannan shekarar ne ya tafi Ɗa'ifa, wai ko a samu masu taimako, ya je can wawaye su suka caccefe shi. To, a nan ne a yake wata addu'a. Yake cewa Allah, gare ka nake kai ƙarar raunina. Allah, idan ka dogara da kanka, dogara da ni da wani ka, zuwa ga wa za ka dogara ne ya Allah? A ƙarshe ke so Allah, ni to in dai ba fushi kai da ni ba, wallahi ba komai. Sai Allah ya ji wannan. Innahu huwa samiu. Allah ya ji shakawakka da addu'a ka ya Rasulullahi. Saboda haka ya ce to idan mutanen ƙasa kaf sun ƙi ka, taho nan sama ana neman ka. Albasiru. Allah masani ne, mai ganin halin da kake ciki ne, mai ganin duk halin bayi ne. To dan haka ya kira ka zuwa gare shi. Saboda haka aka kira annabi zuwa, aka yi Isra'i da shi, aka yi zango na farko zuwa Baitul Maqdis, shine wanda wannan sura ta zo da shi, Suratul Najm, kuma ita ta zo mana da cewa daga Baitul Maqdis din an wuce can, an wuce sama. Wannan shi. Lalle ya kamata a ce akwai ƴan wakafa ko yaya take da bincina wani abu da ya danganci da hadisa ta Isra'i ɗin nan. Dan haka yana da kyau mu tattauna ko da minti 2 ne abubuwa guda huɗu. Abu na ɗaya, shi Isra'i ɗin me daga ina aka yi shi? Saboda akwai saɓanin hadisai da wasu za su haɗu da shi. To me tabbacin daga ina aka yi shi? Sannan na biyu, a wani zamani aka yi shi? Sannan na uku, shi Isra'in nan an yi shi ne da ruhin annabi duk aka je aka yi wannan, ko kuma da ruhinsa da jikinsa aka yi? Abu na huɗu, ya kamata mu karanta shi hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim na yadda aka yi ma yi Isra'il da annabi. Waɗannan ya kamata su zo. Na farko dai, dangane da cewa daga ina aka Isra'i, makan Isra'i din, to zahirin aya ya nuna cewa daga masallacin harami.
Amma za a ci karo da riwayoyi kuma ingantattu cewa daga baitu Ummi Hani aka Isra'i. Abdullahi dan Abbas yake cewa to ai magana da za ta iya haɗuwa. Shi Makka gaba ɗayan ta harami ne. Dan haka min al-masjidil harami, fal masjidil harami Makkatu wal Makkatu kulluha masjidun. Zaka za a iya haɗe abin gaba ɗaya, ko daga baitul gidan ɗakin Ummu Hani ne, ko daga masallacin haramin ne, duka dai daga Makka kuma haramin ne, to za ka iya haɗa wannan. Sannan wani lokaci aka yi Isra'i? To wannan ne fa saɓani ya zo. Saboda me aka samu saɓani? Saboda rashin tabbacin malaman tarihi da na hadisi ɗin da waɗanda suke malaman na tarihin tura ba su a samu abin da ya inganta cewa lokaci ɗaya ne gashi shine aka Isra'i. Shi sa aka samu rarrabuwar kai da rarrabuwar ruwayoyi. Wasu suka ce a shekarar da aka yi, shekara ta 10 da ba da annabta. Wasu suka ce shekara 6. Wasu suka ce saura shekara 1 da a hijira. A shekara kenan. Wani wata ne? Wasu suka ce a Rajab, wasu suka ce a Sha'aban, wasu suka ce a Rabiul Awwal. Nawa ga wata ne? Shi ma wasu suka ce 27 ga Rajab, wasu suka ce 1 ga wata, wasu suka ce haka. To abin da ya jawo wannan ne rashin samun ingantacciyar riwaya da ta tabbatar da guda ɗaya. Sai dai mafiya yawan riwayoyin da mafiya yawan malaman sun tafiya akan cewa 27 ne kuma ga watan Rajab, kuma shekara 10 da ba da annabta. Wannan shi ne, amma Allahu a'lamu, kamar yadda na faɗa, babu abin da yake tsayayye wanda shi ne ya inganta a hadisi da za a tsaya a kansa. Kowanne ɗaya daga cikin nan ya iya zama haka. Sannan cewa to da rai aka yi, da ruhin annabi aka yi Isra'i ko da jikinsa gaba ɗaya tare da ruhin. To waɗansu mutane daga cikin malamai kaɗan sun tafi akan cewa Isra'i da aka yi wa annabi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yi shi ne da ruhinsa, ba da gaba ɗayan jikinsa da ruhinsa ba. Har suka kawo dalilai. Ɗaya daga cikin dalilansu suke cewa ai saboda irin wannan tafiya wadda take mai harka mai sauri zuwa aje nan aje nan, wannan harkar rai ce, ba harkar jiki ba ce ba. Abu na ɗaya. Abu na biyu suka ce da a ce lalle wannan abu ya tabbata da rai da jiki ne, to ba abin da zai fi zama mafi girman mu'ujiza a wurin wanda suke da musu akan annabta irin wannan, saboda da ba za a yi shi da daddare ba. Menene aikin Allah? Tunda Allah ne mai sai da daddare za a yi shi, da sai a yi shi kowa yana ido na ganin ido, a yi tafiya a dawo. Wannan shi ya fi zama mu'ujiza. Abu na uku suka ce to ai buraka yanzu akwai haja buƙata zuwa cewa sai a hau buraka sannan a yi tafiya, aikin Allah da zai shi a tafiya sai a dawo. Abu na huɗu suka ce ai maganan ma wannan ta tabbata a cikin ma shi ita surar ta nuna cewa a mafarki ne aka yi, da rai aka yi. Saboda me? Allah ya ce wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka. A nan ru'ya an yi ta da kalma ta mafarki, saboda haka a mafarki ne da ruhinsa aka yi. Waɗannan waɗanda ma kenan masu musun da suka tsaya iya Isra'i, to ai Isra'i akwai mi'raji bayansa, cewa an wuce sama, to sai suka ci gaba da wuce cewa to ina, ai ba a ruhi ne ya wuce sama, saboda in za ka ce an wuce sama, to yanzu a ce Jibrilu da ya wuce da shi kamar yadda za mu ji a hadisi na Isra'i, an wuce da shi, sai Jibrilu ya je shi da ya wuce keta sama, ya saba keta sama, a ce sai ya kwankwasa an ce a buɗe Jibrilu. Suka ce wannan da gani dama ka san ba bai tabbata ba. Suka ce kuma sannan cewa da aka hakaito aka rawaito a hadisi cewa annabi ya karɓo sallah, amma ya dawo wajen Annabi Musa yana cewa a koma a rage, a koma a rage. Ce yaya Allah zai yi abu ya ce ya ba da umarni kuma annabi ya sake komawa, Annabi Musa iya mai da shi. An gane? Sannan abu na uku suka ce ai sama ita abin da yasa zai zama ba da jiki ba ne ba, ruhi ne, saboda sama ita da jiki ne, wannan ruhi na cikin jiki ba numfashi a wurin. Wuri ne wanda yake ba irin na rayuwa irin wannan ta ɗan adam ba. To kuma an ce an haushi da jiki, to waɗannan su ne hujjojinsu. Amma an rubuta su.
Na ɗaya, mu fara ɗauko hujjojinsu na ƙarshe na cewa ba za a je da jiki ba saboda waje ne ba wani na numfashi ba. Mu ɗauko hujjojinsu na hankali ɗin kawai. Na biyu, cewa ya za a yi tafiya irin ta wanda Allah ya shirya ta haka, a ce sai an ɗauko buraka an yi an tafi da ita, ba sun faɗa haka ba? Sannan suka ce kuma ai wannan aikin saurinsa ya yi yawa, a ce ba a yi shi a abin da ba a ce da jiki aka yi shi. To duk wannan gaba ɗaya a je musu kalmar subhana. Dan kan ku yi wannan tambayoyin aka fara aje muku fa subhana. Aka ce tsarki ya tabbata ga wanda duk abin da za ku ji aikinsa ne, kar ku kwatanta da aiki irin na ɗan adam. Sama ba numfashi, to wa ya ce a ce sama ba numfashi ne? Allah kuma ya ce za a ji aiki. Shi ɓata abin da aka sani daidai ne, Allah ya sha ɓata ba kan annabi Muhammadu ba. A al'ada abin da kuka faɗa gaskiya ne, sama ba numfashi. To a al'ada ba za a samu al'ada ta hukunta cewa sai mace da namiji sun haɗu sannan a samu ɗa. Ba shi ne al'ada ba? Ba shi ne ba? To kaga sai yake nuna cewa kamar haɗuwar shi ne sababi na samun ɗa. To wannan sababin in haka ne, to duk sanda mace da namiji aka yi aure aka haɗu, to dole a samu ɗa. Ya kamata a samu ɗa. To mun ga kuma wanda ga mace da namiji kuma shekarar su 40, 50, 60 kuma ba su samu ɗan ba. To mun san ashe haɗuwar ba ita ce take ba da ɗa ba. Kaga wannan? To sai kuma muka zo muka ga kuma inda kuma ba mace ba namiji kuma an yi ɗan ga Annabi Adamu. Kuma ashe yaya? Sai muka zo muka ga kuma inda ga mace ba namiji kuma an yi ɗan. Sai an ɓata wannan sababin. Saboda haka ba sababin ba ne kawai. Ashe ubangijin sababi ne. To idan Allah na ɓata sababi, to kada ka ga ya ɓata shi kan wasu annabawa ba. Annabi Ibrahim sai da aka hura wuta ganga ganga wadda ba za a iya zuwa gindanta ba shi a jefa shi ba, sai dai a wurga shi, saboda wanda ya je jefa shi shi ma ya ƙone saboda zafinta. Sai dai a wurga, aka wurga shi, aka ce wuta yau ba ke ba wuta ba ce, sanyi ce ke yau, kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Allah ya ɓata ɗabi'a wuta. To ɗabi'ar numfashi ce ba za a ɓata ba, saboda annabi za shi sama. An gane? Saboda haka kaga wannan a aji hankali haka. Kawai. Shi sa Allah shi subhanallazi asra bi abdihi, shi yayi tafiya da bawansa. Yanzu idan aka nuna yaro ɗan shekara 2 da ya fara tafiya, dutse na Dala wanda ya zama kilomita nawa ne a sama, in an za a yi hawa yana da yawa. A ce dutse kilomita 4 ko 3, sai ka duba wani yaro ɗan shekara 2 sai ka ce wannan ya hau wannan dutsen ya sauko. Ai sai ka ce gaskiya kai ba yadda ba. Amma sai dutsen Dalan nan, sai ga yaro ɗan shekara 2, sai ka nuna ka ce wannan yaron babansa ya hau da shi dutsen nan ya sauko. Ka kalli baban ka gan shi ƙarfa mai lafiya. Sai ka ce baka yadda ba. To bai hau ba yaron. Da su kuma ai to Allah shi subhanallazi asara shi ne fa ya tafiyar da Annabi Muhammadu. To kuma sai ka ce tunda bai hau wani to ya za a yi kaza, za a yi kaza, ya gaya ma shi ya tafiya da Annabi. Ai kaga ai ka sako hankali ma sai ka hakura. Kaga an bata wannan hujjar ta hankali. Duk hujjar da za a kawo ta hankali to a aje ta a nan babu ba ta da ma'ana a nan. Allah ya ce aiki ne irin nasa, aiki nasa shi ko ba a tara shi da hankali. Kuma shi yasa ma za ka rasa cewa ah to magana Isra'i za a yi me ya kawo kuma tsarkake Allah? Sai ka ce wannan shi yasa wannan abin da ake zaton dama za ka faɗa. Shi yasa Allah ya aje wannan suna. Ka ji wannan kenan. To wannan faɗin su kuma cewa ai idan cewa ai a da ruhin annabi aka yi kawai ba da jikinsa ba. Yanzu da da ruhin annabi aka Isra'i a mafarki kenan ko? Ya yiwu yadda ya zo yana zaune, Abu Jahal ya zo Ya same shi dama ya yi wa annabi istihza'i kamar yadda ya zo a tabbataccen littattafai na tarihi, Ibn Kasir ya kawo. Ya zauna ya ce, to yau kuma akwai wata fa'ida ne? Washe garin da annabi ya dawo daga Isra'i ba. Sai annabi ya ce, eh, jiya da daddare na je Baitul Maqdis na dawo. Ya ce, eh, mai kan ji? Ya ce, na je Baitul Maqdis na dawo. Ya bari sai ya fara kiran ƙabilu daban-daban. Ya tara wa annabi mutane, ya ce, ga musu abin da ka gaya musu. Annabi ya sake faɗa. Suka ce, to shi kenan, abu ne mai sauƙi, yanzu na za mu kama shi. Baitul Maqdis da wane da wane da wane da wane sun je Baitul Maqdis. Sun san yadda yake, mun san kuma kai baka taɓa zuwa ba. To wasafa mana yadda Baitul Maqdis yake, yadda yake. Komai na cikin masallaci ga mana Baitul Maqdis. Ya ce to, shi ne za mu shiga gaya musu. Daidai wuri kaza akwai kaza, daidai wuri kaza akwai kaza. Akwai wani alkuki ɓangaren kaza suna eh wuri kaza akwai kaza. Sai suka tambaye shi wani abu. To kuma kaza fa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya manta da wannan. Bai kalli wannan ba, ai ba kalle kalle kai shi ba. Ya je ne ya haɗu da annabawa a gaya musu shi limamin su ne har ya musu sallah. Ta haka ya shiga ya sallah ya shigo. To amma duk da haka ya riƙe waɗannan abubuwan da ya faɗa. Yana cikin suna wannan tambayar tasa sai Jibril ya ɗauko Baitul Maqdis ɗin gaba ɗaya. Sai ya kara masa. Eh, da wuri ka can ma ba akwai kaza ba, can ma suna eh, eh. Ya gama wasafawa sai suka ce mun ji wannan. To akwai fataken mu da suka tafi. Suwa da suwa ne. Eh, ya ce eh, na haɗu da su. Na gan su. Da suwa da suwa ne. Yanzu haka ma suna daidai wuri kaza. Akwai suwa da mara kuma su ta ɓata. Suwa da kuma da na biyo ta wurin har ruwa na sha a wurinsu. Akwai ruwan da suka ajiye, in sun zo ku tambaye su sa ruwansu da ruwan baya ni na shanye. Kuma a yadda tafiyar su take yi yadda na gani. A aljanna ma ka shiga ba za a ma kana sabo ka ɗauka ma. Wani abu ne a nan? Me abun mamaki dan an yi mafarki? To ashe kenan da mafarki ne ba za su yi musu ba. To kai ka san a nan ba mafarki ba, su ma sun san ba mafarki yake faɗa ba. Sun san yana nufin ya je da kansa. Ba abu musu a cikin wannan. Wannan kenan. Sannan ba ku ji cewa a hadisa ta Isra'i ba an samu wasu daga cikin musulmi ma sun yi ridda? Da sun musulunta amma sun dawo sun samu shakka? Idan an warki ne sai shakka? Menene? Annabi ya ce ya yi mafarki. Sabon musulunci dan wannan. To kaga wannan ya tabbata gaskiya ne. Kuma maganar masu cewa annabi da ya tafi Isra'i da ya je an kwankwasa mala'ika Jibril a Miraji ya kwankwasa ya kaza. A'a, mu dawo, Allah yana da tsari irin nasa. Jibrilu da yake tafiya yana tafiya ne da shi kadai. Yanzu kuma ya taho da bako. Kuma yana son kafin bakon ya shigo a shirya a yi sahu za a gaisuwa. Shi yasa yake kwankwasawa. A cikin hadisin ba kwa ji in ya kwankwasa sai a ce wa yake Jibrilu ce kai da wa ce da Muhammadu ce an aiko aka ce a buɗe. Sai masa marhaba. Sanar da su ake yi. Kwankwasa ake ta sanarwa za a shirya. Ba wai nan ba za a iya wucewa ba. To haka zancen sallah da aka ce a je a dawo, a je a dawo ɗin nan. Tsari ne haka Allah ya tsara a ji an yi. Dama Allah ya san biyar ɗin yayi tun farko. Ya fara ba da 50 ɗin a je a dawo. Kamar daidai abin da muka karanta jiya ne. Allah na iya share abu kuma ya tabbatar da wani abu. Kuma ya san wanda zai share ɗin sharewa za a yi amma ya fara zuwa da shi bai zo da na ƙarshen ba. Saboda haka ya tsara. To wannan duk tsari ne na Allah, haka abin yake. To da abin da ka ji a ɓangaren Isra'i to ka tabbatar da dai haka yake an yi shi. Shi mai tafsiri ya kawo ba'ari na hadisin Isra'i. To sai mu karanta shi ya zama an cika shi gaba ɗaya. Da yake cewa wannan hadisin da za mu karanta Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, amma lafazin da za mu ji na Muslim ne, shi ma a lafazin Muslim din yana da rawayoyi daban-daban a cikin Muslim din ma. Da farko dai kawai ana so a san hadisi ne ingantacce da gaske, ba mai suka a cikinsa a wajen inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, ya ce ataitu bil buraqi, an zo min da buraka. Kamar an tambayi annabi ne ce buraka, sai ce wa huwa dabbatun abyad, dabba ce fara, fawqal himari, ta fi jaki girma amma dunal bagari, kuma bata kai alfadari ba. Ya zaɓu hafirahu inda muntaha ɗarfi. Shi buraka annabi na fassara mana ita wannan buraka, in ta ɗaga ƙafarta tana aje ta inda ganin ta ya tsaya, in kilomita nawa hangenta da kuma ta da kaifin gani, amma inda ganin ta ya ƙare in ta ɗaga ƙafarta nan za ta aje. Annabi ya ce fara ki sai na hau wannan buraka. Fasara bi sai ta tafiya da ni haka a taitu Baitul Maqdis, har na zo Baitul Maqdis. Farabatu dabbata bil halqati allati yarbitu fiha al-anbiya'u alayhim salatu wassalam. Sai na daure ita wannan taguwar a inda annabawa suke daura abin hawa su kaji wajen zuwa annabawa ne. Sun ba da kansu masallatu fihi raka'atayn, sai na shiga sai na sallah cikin raka'a biyu. Sun kharajtu, sai na fito, fa ja'ani Jibrilu alayhi salam, sai Jibrilu ya zo mun bi ina'in min khamrin wa ina'in min labani wa faqtatu labana. Sai ya zo mun ga ƙwarya cike da giya, ga ƙwarya cike da nono. Hannuna sai ya kai na ɗauki ta nona. Sai Jibrilu ya ce lalle a sabtar fitarata, ka dace da addini, nonon nan shine addini da zaka tsaya a kansa, ishara ce zuwa ga addini fitira. Kala annabi ci gaba da ba da labari, ya ce sun ma'araja bi ila sama'i duniya, to an bakwai da bakwai kuma za a shiga sama. Sannan Jibrilu sai ya shiga da ni zuwa sama ta duniya, wato saman farko kenan. Fastaftaha Jibrilu, sai Jibrilu ya nemi a buɗe. Fakila lahu, aka ce da shi man anta, waye kai? Saboda sun san idan Jibrilu ne ba sai ya kwankwasa ba. To yau waye ke kwankwasawa? Fa qala Jibrilu, Jibrilu ne dai shi ke kwankwasawa. Kila man ma aka ce to an san tunda ka kwankwasa akwai wani abu tare da kai, waye tare da kai? Yace qala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu ne. Kila aka ce da shi wa qad ursila ilayhi, har aiko gare shi ne? Qala qad ursila ilayhi, hakika an aiko ga annabi. Fa futiha, sai aka buɗe lana gare mu, aka buɗe sama. Fa iza ana bi Adam, sai ga a sama ta farko Allah ya zaunar da Annabi Adamu a wurin. Farahaba bi, Annabi Adamu ya ce maraba wa da ali bi khair, ya mun addu'a ta alkhair. Sun ma'ana da bina ila sama'i saniyati, sai muka tafi kuma zuwa sama ta biyu. Fastaftaha Jibrilu, nan ma Jibrilu ya nemi a buɗe. Fakila aka ce mana anta, wane ne kai? Faqala Jibrilu, ya ce Jibrilu ne. Ila wa ma aka ce to kai da waye? Qala Muhammadu, ya ce ni da Muhammadu ne. Ila wa qad bisa alaihi, aka ce an aiko gare shi ne? Qala qad bisa alaihi, an aiko gare shi. Fa futiha lana, aka buɗe mana. Fa iza ana bi ibnai khala, sai ga mu da ƴaƴan khala guda biyu, shine Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Yahaya. Marhaba bi, sai suka yi mun maraba su ma bi khair, suka yi wata awali bi khair, suka yi mun addu'a ta alkhairi. Daga nan sai muka sake wucewa, annabi ba shi ke da ba da wannan labarin da kansa. Yace muka sake wucewa zuwa sama ta uku kuma, nan ma Jibril ya nemi a buɗe. Aka ce da shi wane ne, wane ne? Yace Jibrilu. Aka ce da kai da wa? Yace ni da Muhammadu. Yace an suka ce an aiko gare shi ne? Yace an aiko gare shi. Nan ma ya ce aka buɗe mana. Nan ko ana buɗewa sai ga Annabi Yusuf, annabin Allah. Sai ga shi an ba shi rabin kyau gaba ɗaya na mutan duniya. An ba shi, ina rabin yake? Yana kan wurin ka Annabi Muhammadu. Shi an ba shi rabi, kai kuma an baka duka. Shi ma ya mun maraba, ya mun addu'a ta alkhairi. Sannan kuma sai Jibrilu ko shi Buraka sai ya hau da ni zuwa sama ta huɗu. Nan ma malaika Jibrilu ya nemi a buɗe. Aka ce da shi waye kai? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Ya ce Muhammadu. Aka ce an aiko gare shi ne? Ya ce an aiko gare shi. Shi ma nan aka buɗe mana, sai ga annabin Allah Annabi Idris, shi ma ya fara da ni ya mun addu'a ta alkhairi. Sannan sai aka hau da mu zuwa sama ta biyar. Nan ma Jibrilu ya nemi a buɗe. Aka ce waye kai? Yace Jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Yace Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce to an aiko gare shi ne? An aiko. Aka ce an aiko gare shi. Yace Nan ma sai aka buɗe mana, aka buɗe mana, ana buɗewa sai ga annabin Allah, Annabi Haruna, shi ma nan ya maraba da ni, yin addu'a ta alkhairi. Sannan sai buraka ta hau da ni kuma zuwa sama ta shida. Nan ma sai aka nemi buɗe, aka ce a buɗe, aka ce waye kai? Yace Jibrilu. Aka ce waye tare da kai? Yace Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce an aiko gare shi ne? Yace an aiko gare shi ma. Nan ma aka buɗe mana, sai ga Annabi Musa, annabin Allah, nan ma ya mun addu'a kuma ya maraba gare ni. Sannan sai muka hau sama ta bakwai. Ta bakwai ana buɗewa, ana ƙwanƙwasa Jibrilu. Jibrilu ya ƙwanƙwasa, aka ce waye? Yace Jibrilu ne. Aka ce tare da wa kake? Yace tare da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce to har aiko gare shi ne? Aka ce an aiko gare shi. Nan ma aka buɗe mana, sai ga annabin Allah, Annabi Ibrahim, kakana kenan. Sai ga shi annabin Allah, Annabi Ibrahim, wa huwa mustanidun, yana jingine, a wata riwaya mustanida, yana jingine zuwa Baitul Ma'mur. Ya jingina haka zuwa ɗakin da Allah yake rantsuwa da shi, ya ce wal Baitul Ma'mur. Shikenan a nan sai gashi Baitul Ma'mur din da Annabi Ibrahim yake jingine da shi, sai gashi kullum mutum mala'iku 70,000 su shiga. Wannan 70,000 din ba za su ƙara shiga sa ba ila yawmil qiyamati, sai dai wasu su shiga daban. Gobe kuma wasu ne za su shiga. Ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ba wanda ya san yawan rundunar, wato rundunonin Ubangiji na mala'iku sai shi. Mala'ika 70,000 zai shiga tun daga wannan lokacin da shi annabi ya gani, tun kafin lokacin haka suke shiga. In suka shiga gobe, su wannan sun gama shiga har abada ba su sake shiga ba, kuma har yanzu suna shiga. Sannan sai abin hawa ya tafi da ni zuwa Sidratul Muntaha, wata magariya da ake cewa magariyar tikewa. Sai gashi ganyenta kamar faɗinsa kamar wato faɗin kunnen giwa, ‘ya'yanta kamar tulu. Sai ga ta wani lamari na hasken Allah ya riskan mata, tana wani irin haske, sai ga shi ta canja gaba ɗaya. Babu wani daga halittar Allah kowane shi ya isa ya tsaya ya siffanta ta, ya siffanta kyanta, saboda abin da ya riske ta na haske. A nan fa auha ilayya ma auha, nan da kuke jin abu auha ila abdihi ma auha, nan ne Allah ya yi wahayi gare ni abin da ya ga dama ya yi wahayi. A nan ne Allah ya farlanta salloli guda 50 a ku tsakanin dare da rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na sauko, yayin da wajen saukowa na sauko sama ta bakwai, Annabi Musa yana sama ta shida ne. To ina zuwa sama ta shida, Annabi Musa ya tambaye ni, ya ce me aka farlanta maka ne Ubangijin ka ya farlanta ga al'ummarka? Sai ya ce sallah 50 tsakanin dare da rana. Sai Annabi Musa ya ce a koma wajen Ubangijinka ka neme shi ya rangwanta wa al'ummarka, domin ba za ta iya ba, domin na jarraba banu Isra'ila, na jarrabe su ba su iya yi ba. Yace sai na dawo wajen Ubangiji na, sai na ce Ubangiji ka sauƙaƙa wa al'ummata. Sai Ubangiji sai ya sauke biyar daga cikin 50 ɗin. Sai na sake dawowa ne, sai Annabi Musa ya sake tambaya ta, haka dai aka yi ta yi har sai da ta dawo guda biyar. Da ta dawo guda biyar, sai shi Annabi Musa ya ce sake komawa dai a rage. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ce a'a, wallahi ba zan iya koma ba, na koma, na koma har na jin kunyar Ubangiji na. A sannan sai Allah ya yi wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya Muhammadu, biyar ɗin nan ita ce salloli guda biyar da al'umma ka za su yi tsakanin dare da rana, amma kowace sallah ɗaya daga cikin biyar tana da lada 10. Kaga 50 ɗin da na farlanta sun tabbata ga al'ummar ka kenan. Su yi biyar ɗin amma kamar sun yi 50 ɗin. Kuma Allah ya ci gaba da gaya Annabi Muhammadu cikin wannan wahayi cewa kuma al'ummarka duk wanda ta yi niyyar kyakkyawan aiki, ta yi azama, sai wani abu ya gaji yadda ita bata iya yin wannan aikin ba, za a rubuta masa kyakkyawa guda ɗaya cikakke kamar ta yi. Sannan dan ta aikata ɗin kuma to za a linka mata shi guda 10, za a ba ta shi kamar ta yi sau 10. Sannan idan al'ummarka ta yi nufi na aikata wani mummunan aiki guda ɗaya, sai ya zama bata aikata ba, ya ce za a rubuta ba za a rubuta mata ta aikata ba, kamar can da bata ta yi niyya ba ta yi ba aka rubuta lada, to nan da ta yi niyya ba ta yi ba, ba za a rubuta zunubin ba. Sannan kuma idan ta aikata, to zunubin ta yi za a rubuta mata. Allah na ta ba wa annabi dan karawa wannan annabi wannan irin gara, mu kuma ake yi wa, mu ake wannan kaga sai godiya. Annabi ya ce sai na sauko Har na zo da Annabi Musa duk na bashi labarin wannan, sai ya ce koma ne, sai ya ce a'a, ai na ji kunyar Allah, iyakar abin da Allah ya bani kenan kuma na gode. Saboda haka Annabi sallama ya sallama da Annabi Musa ya sauko. Wannan shine ƙarshen hadisi a riwaya ta Muslim, kuma a wannan riwaya dan lafazin wannan na Muslim. Haka a cikin wannan riwayar akwai wurare daban-daban daban da yawa waɗanda ba su zo a wannan riwaya ba. Kuma shi yasa wasu suke da shakka a cikin hadisan Isra'i dan kasancewa su je to ai a can an ce kaza, a can an ce kaza. A'a, takamuli ne da riwayar da ba a faɗi can ba, amma can an ce, to ɗauko can ɗin ka haɗa da abin da ba faɗa ba amma a faɗa. Kamar kisoshin Qur'ani ne, yanzu so nawa aka faɗi kisa Annabi Musa a Qur'ani? So nawa aka faɗi kisa Annabi Ibrahim, da kisa Annabi Lutu, da kisa Annabi Nuhu? Abin da aka faɗa a nan kuma wani waje a can ba shi ba ne. To ba wani saɓani ba ne ba, takamuli ne. Ka ɗauko abin can ka haɗa da na nan, ba a faɗi can ba, eh to ka faɗi na nan sai ka jona da na can ɗin, duk hakan aka yi. To da haka wannan shi ne Isra'i wanda aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Kuma itiqadi kyakkyawa da ya kamata musulmi ya yi da shi shine ka itiqadi cewa Allah ya yi Isra'i da Annabi Muhammad da ransa da jikinsa. Ka ƙyale ka jefa da waɗancan maganganun, an ambace su ne dan a san akwai su, da bai ma kamata a ambace su ba, saboda hujjoji suna tare da cewa hakan aka yi. Kuma ma ko cewa da Allah ya subhanallazi asra biwa ya ce, a to ai da wancan magana ce sai ya ce bi ruhi abdi ko sarki ya tabbata ga ubangijin da ya yi Isra'i da ruhin bawansa. Amma in aka ce bawa gashi, to ai da ruhin da bawan su sun haɗu suka zama bawan. To da haka wancan ba magana ba ce, ka jefar da ita. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka yadda ka tabbatar da cewa bayan Isra'i Allah ya yi miraji da Annabi Muhammad. Wannan ma akwai za ka ci karo da wanda suke cewa Isra'i kaɗai aka ba miraji ba, wannan ma ka aje wannan magana. Lallai zance mafi rinjaye wanda muhaƙiƙai suke kai shine an yi Isra'i kuma an yi miraji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kai imani da cewa Allah ya yi wa Annabi Muhammad a cikin wannan Isra'i da miraji abin da bai taɓa yi wa wata halitta ba. To wannan kaɗai ya ishe mu tsaya a nan imani da wannan. Allah taimake mu, ba mu kuma kyakkyawan wato fahimta da dukkan irin waɗannan abubuwa da kyakkyawa. Alhamdulillah rabbil alamin.